الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abinda a sunna, idan an yi sallama cikin taro, mutum ɗaya ya karɓa. In ya karɓa, ya isa mutane duka. In ma dukkansu sun karɓa, to su karɓa sannu-sannu ba tare da an ɗaga murya gaba ɗaya ba. Kada mu manta muna kan sunna, mu yi komi a kan sunna. A bana za mu tashi aya ta 148 a cikin Suratul Araf, kuma har yanzu muna cikin kissar Annabi Musa, wadda wannan kissa ta fara a cikin wannan sura tun daga aya ta 103. Allah Maɗaukakin sarki yake ta ba mu kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tun daga maganar bi'thatuhu ila Fir'aun wa qaumi, tun daga aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna da mutanensa, har munazarar da Annabi Musa ya da Fir'auna, ko munazarar da Fir'auna ya yi da Annabi Musa, tattaunawar da suka yi, har zuwa jifar Annabi Musa da Fir'auna ya yi da cewa mai sihiri ne, har lokacin da aka fito aka yi mubaraza tsakanin masihirta da Annabi Musa, da wahayin da Allah ya ma Annabi Musa na cewa ya saki sandar shi, ya sake ta ta zama macijiya ta haɗiɗiye dukkanin abubuwan da masihirta suka jefa, har zuwa imanin masihirta da Annabi Musa, da barazanar da Fir'auna ya masu bayan sun yi imani na cewa zai yayyanke hannayensu da ƙafafunsu a sassaɓe. Da kuma girman kan da Fir'auna ya yi da mutanensa na ƙin imani da Annabi Musa, duk da bayyana ayoyi bayyanannu da suke tabbatar da suke shaidar cewa annabin Allah ne, manzan Allah ne, da jarabawa da Allah ya ma Fir'auna da mutanensa na jaraba su da fari da ayoyi guda 9, aya bayan aya Allah yana jaraba su, yana kuntata masu domin dai su yi imani su zo su bi Annabi Musa. Da kan garewar da Fir'auna ya yi, inda ya zargi Annabi Musa da cewa sihiri ya zo da shi, sannan da intikamin da Allah ya ma Fir'auna, ya kama shi ya nutsar da shi a cikin ruwa, ya tsiratar da Bani Isra'ila da Annabi Musa. Bayan wannan gatanci da Allah ya masu Na tsiratar da su daga Fir'auna da kuma tsiratar da su daga nutsewa a cikin ruwa, sun haye tudu, sai kuma suka ga wasu mutane suna bautar gumaka. Su Bani Isra'ila ɗin nan, wanda Allah ya ma wannan gatanci, ya mutunta su, ya girmama su, ya karrama su, ya gadar musu da dukiyar Fir'auna da mutanensa da gidajensu da gonakinsu da lambunansu. Gaban idonsu kuma Allah ya nutsar da Fir'auna a cikin teku. Suka gani, suka ji rakin Fir'auna, suka shaidi halakar shi. Ba wannan kaɗai ba, Allah ma ya fito da gawar annabi, ya fito da gawar Fir'auna, suka ganta, suka shaidi lalle shi ɗin ne, gashi ya halaka ya mutu. Amma suna haye tudu sai suka tarar da wasu mutane suna bautar gumaka. Sai suka manta da tauhidin da Annabi Musa ya yi shekaru yana karantar da su. Sai suka yi shawar shirka, suka ce ma Annabi Musa: "Ij'al lana ilahan kama lahum aliha." Qala innakum qaumun tajhalun. Annabi Musa ya tir da wannan magana da suka yi. Sannan Allah ya karrama Annabi Musa da ganawa da shi, ya yi magana baka da baka da Allah. Sannan Allah ya bashi Attaura, ya bashi littattafai, ya bashi alluna, ya karrama shi. To yana can wajen ganawa da Allah, sai ga wani labari mai bakanta rai. Allah ya bashi labarin cewa bayan ya zo ganawa da shi, mutanen shi sun koma suna bauta kuma ɗan maraki. Wani ɗaya daga cikinsu da ake ce ma Samiri ya samu zinari da suka aro daga Bani Isra'il ko kuma daga Ƙibɗawa. Ya tattara zinari, ya narke, ya yi mutum mutumin ɗan maraƙi. Ya ce masu, wannan shine ubangijin Annabi Musa, shine ubangijin ku. Annabi Musa ya manta da shi a nan. Suka koma suna bautar ɗan maraƙi. Da haka da Annabi Musa ya dawo wajen gana da Allah, sai dawo fusace, ya zo ya tarar da mutanensu sun canza, sun baddala, sun gayyara, sun koma ruwa, sun koma suna bautar wani Allah. Wanda wannan shi halaka mutanen Fir'auna, bautar wani Allah, shi kuma halaka Fir'auna. To ku da Allah ya magatanci saboda tauhidi, ya mutunta ku, ya girmama ku, a ce kuma kun dawo baya kun bauta ma dan maraki. Farko abin da ya fara yi sai ne ya kama wuyan dan uwansa, ko ya kama kan dan uwansa Annabi Haruna. Dama ya ba mashi amanar kulawa da su, ya ce ka kula ka kuma sa ido, kar ka biye ma maɓarnata. To shi kuma Annabi Haruna ba abin da bai yi ba, ya tsara wannan amana, ya kula da Bani Isra'ila kulawar ta kamata, ya kuma lura da su, ya ja hankalinsu akan bautar Allah shi kaɗai. Amma ƙarshe sai ya lura da za su iya ma kashe shi idan bai hattara ba. To sai ya ji tsoron raba kan jama'a, to sai ya haƙuri ya jira Annabi Musa ya zo. To dama kamar muka faɗi a baya, Allah ya riga ya gaya ma Annabi Musa cewa bayan ka zo nan wajen ganawa da ni, ka ji kuma abin da ya faru a baya. To bai san ƙoƙarin da Annabi Haruna ya yi ba na jan hankalinsu da dawowa da su akan tauhidi. Haka yana zuwa ya tarar da ana bautar ɗan maraƙi, ana shirka da Allah, wanda wannan shine babban laifi da aka yi ma Allah a doron ƙasa da kuma ake ma Allah a doron ƙasa jiya da yau, yin shirka. Sai ya kama kan ɗan uwansa ya ja gemunsa. Ɗan uwan na ce masa, ka saurara, ka saurara, la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, inni khashitu an taqula faraqta bayna bani Isra'il wa lam tarqub qawli. Sannan Annabi Musa ya karɓi uzurinsa, ya roki Allah ya gafarta masa.
Sannan ya dawo kan Asamiri ya ce, kai kuma me ya kai ka ga yin wannan ɗanyen aiki? Me ya kai ka ga yin wannan mummunan aiki? Sai faɗi hujjar da ba ita bace, cewa zinari ne ya narke ya yi mutum mutumin ɗan maraƙi da shi, kuma ya ebo sawun mala'ika Jibrilu, ƙasar sawun mala'ika Jibrilu ya watsa. Daga nan wannan ɗan maraƙi ya samu. Da sanan Annabi Musa ya ɗauki mataki na nuna masa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ya nuna masu wautarsu, ya nuna masu rashin amfanin wani Allah. Da haka ya samo abin karkara ya kankare wannan ɗan maraƙi sai da ya zama gari. Yana kankara har ya zama gari. Dama yana kusa da teku. Bayan ya niƙe ɗan maraƙin ya kankare shi ya zama gari gaban idonsu, ya sheƙe shi ya watsa shi a cikin teku don ya nuna masu wani Allah bai amfani. Don da yana amfani da ya kare kan shi daga kankarewa da mai da shi gari. To haka duk wani Allah yake wallahi malam, duk wanda ba Allah ba wanda ake bauta haka yake. Lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. To duk abin da aka bauta ma wanda ba Allah ba bai amfani, bai amfani wanda ya bauta masa. Sawa'un mala'iku ne, annabawa ne, waliyai ne, shehunnai ne, kaburbura ne, itace ne, duwatsu ne, ko menene aka bauta ma wanda ba Allah ba bai amfani. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada ka kuskura ka bauta ma wani wanda ba Allah ba, wanda bai amfanin ka, bai cutar da kai. In ka kuskura ko kai haka, kana cikin azalumai. To kuma irin waccan wautar da Bani Isra'ila suka yi, ga ta tana ta maimaita kuma a cikin wannan al'umma tamu. Da suka ji yadda ake bautar hoton Inyas, hoto. In za ka yi mamakin bautar ɗan maraƙi mai boda, to ka yi mamakin bautar hoto wanda bai da rai, mai bautar shi kuma ma bai san wane ne ba, bai yi zamani da shi ba. Hoto la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni ankum shay'a, bai ji bai gani bai amfana maka komai. To za ka yi mamakin Banu Isra'ila, yi mamaki masu bautar hoton Inyas da neman agajin Inyas da neman halartowa himmarsa. Dama manzo Allah ya faɗa abin da ya faru a cikin wanda suka gabace mu zai faru a cikin wannan al'umma. Ya tattabi'unna sanana man kana qablakum hadha wal quzzati bil quzza hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumu. Da kar kai mamaki lalacewa Bani Isra'ila. In za ka yi mamaki ya suka lalace, suna da annabi, annabin ma kalimullahi. To gashi masu Muhammadu Rasulullahi, imamul anbiya'i, cikamakin annaba, limamin annabawa, dan gatan Allah, dan lelan Allah a cikin al'umma tai ga masu bautar gunki. Da kar ka yi mamaki, dama annabi ya ce abin da faru a wancan zai faru a wayannan. To abin da za mu ji kenan a cikin wannan aya ta 148 zuwa ta 149, mu ji yadda mutanen Annabi Musa tare da girmansu, tare da iliminsu, tare da yawan adadinsu, tare da wayewarsu, tare da an aiko masu annabi manzo wanda Allah ya magana da shi kai tsaye, wanda kalimullahi ne, ɗaya ne daga cikin ulul azm, annabawa manya masu girma, masu kadari, masu falala, fiyayyu a cikin dukkanin annaba da manzanni. Amma ka ji yadda suka dawo suna bauta gumaka. Dama annabi ya faɗa sai an samu irin wannan cikin al'umma ta. Ya ce lallai za a samu wasu jama'a cikin al'ummata za su koma suna bauta gunki.
Yanzu ga masu bautar hotuna nan kuna gani, a faɗi a yi sujada ga hoton Inyas, gashi nan a fili. Amma faɗi an yi sujada gaban wani shehi cikin shehunan rayayyu a yau, kowa ya gani, kowa ya ji. To ga abin da ya faru a baya yana maimaituwa a yanzu, dawo manzo Allah ya faɗe shi. Daga kowanne mu ya hattara, me ƙarshen ka? Kai ma zaka koma cikin masu bautar wani Allah, ko zaka ɗore akan suna da tauhidi? Da ka mai roƙo Allah, ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya muthabbit alqulub thabbit qulubana ala dinik. Bismillah mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا. اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا. واتخذ قوم موسى من بعده، كما mutanen Fir'auna, mutanen Annabi Musa, bayan ya wuce wajen ganawa da Ubangijinsa, sai suka riƙi min huliyihim, daga kayan adonsu waɗanda suka aro daga wajen ƙibɗawa, suka riƙi ijilan, ɗan maraƙi, jasadan, wanda yake gangar jiki ne kawai, baya da rayuwa. Suka narke kayan ado na zinari suka mai da su ɗan maraƙi, ya koma gashi nan mutum mutumin ɗan maraƙi. Lahu khuwar, yana da boda, irin bodar shanu. Alam yarau, shin ba su gani ba, annahu la yukallimuhum, cewa shi baya magana da su, wala yahdihim sabila, bai kuma shirar da su hanya madaidaiciya. Wannan bai zama abin tunane ba. Ittakhazuhu, sun riƙe shi abin bauta, wa kanu zalimin, sun kasance azzalumai, wato mushrikai. Walamma suqita fi aidihim, lokacin da suka yi nadama suka gano abin da suka yi ba daidai ba ne, wara'au annahum qad dallu, suka ga cewa lalle sun bace, qalu, sai suka ce, la illam yarhamna rabbuna, la illam yarhamna rabbuna, lalle idan Ubangijinmu bai ji kanmu ba, wa yaghfir lana, bai gafarta mana ba, lanakunanna minal khasirin, lallai za mu kasance cikin masu hasara taɓaɓɓu. Cewar Allah cikin wannan aya, wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi, kalmar min ba'dihi tana nufin bayan tafiyar Annabi Musa zuwa wurin dutsen da Allah ya ce ya je can don Allah ya magana da shi a can. To shi yake nufi da min ba'dihi, wato bayan tafiyar shi zuwa wurin da Allah zai gana da shi. Min huluyihim, min huliyihim, huli asali kalma ce da ta samu ko jam'i ne wanda wannan jam'i ya samu daga halu, halu, halu mufradin huluyi, hulihim ne. Kuma yan ce huluyihim ana nufin kayan adonsu, wanda a nan ana nufin zinari kawai, zinari kai da azurfa su ake ce ma alhuli, zinari da azurfa waɗanda ake ado da su. Jasad ko da Allah ya ce hijilan jasadan, duk abin da baya da hankali, baya iya tamyizi, ya bayyana ya bambanta kaza da kaza, shi ake ce ma jasad. Duk abin da baya da hankali, wanda baya iya bambanta abubuwa, shi ake ce ma aljasad.
Da haka Al'ambari yake cewa duk abin da baya iya nuna abin da a daidai, duk wanda bai iya shiryarwa, duk wanda haka yake zube kamar gawa, shi aka ce ma jasad. To ko da suka nike suka narke zinarin suka yi ɗan maraƙi da shi, to haka yake babu rai a cikin shi. Duk da za mu zo mu ji idan muka shiga tafsirin Ibn Kathir, malamai sun yi saɓani, shin daga baya Allah ya mai da shi ɗan maraƙi mai rai don ya zama jarrabawa da fitina gare su, ko ko ya bashi a matsayin shi na mutum mutumi kawai babu rai a cikin shi? Malamai suna da magana biyu akan wannan. Magana farko ita ce abin da muka ji, an mayan masu da shi mai rai bayan an yi shi matsayin mutum mutumi, sai Allah da hikima ta yi da bai Allah da hikima ta yi don ya jarraba su, sai mai da shi mai rai. Mu ga hankalinku, mu ga wayonku, mu ga imaninku, mu ga tauhidinku, mu ga gaskiyarku. Wannan zai ruɗe ku ku bar tauhidi? Koko ko kuma an bashi a matsayin haka. To amma cewa da Allah ya lahu khuwar, yana da boda, yana ƙara, to sai ya zama wannan ko dai ya nuna an mai da shi mutum, an mai da shi dabba mai rai, ya koma kamar da ɗan maraƙi ke boda, shi ma ya koma yana boda haka dan an busa masa rai ya zama ɗan maraƙi na haƙiƙa. Ko kuma bodar da Allah ya ce lahu khuwar, yana da boda, yana da kusurwa ne guda biyu, ɗai a baya ɗai a gaba. Tunda an yi shi kamar ɗan maraƙin, ka dole zai samu dubura, zai samu baki. To idan iska ya shiga ta duburar shi sai ya fita ta bakin shi, to sai ya dinga ba da sauti, wanda kuma wannan abu ne sananne. Abubuwa da dama masu baki biyu in iska na kaɗawa za suna hitar da sauti. To sai ya zama ba wai an mai da shi ɗan maraƙi na haƙiƙa ba, yana nan a matsayinsa na mutum mutumi kawai. Amma in iska ya shiga ta baya ya fita ta gaba sai ya dinga ba da sauti, sai su dinga jin kamar shi ke yin sautin. Kuma saboda wauta da lalacewa suna jin wannan sauti sai suka zo bakin ɗan maraƙin inda sautin ke fita suna rawa suna cashewa. Shi da Musa yake ce musu, haba haba kuko jama'a, ba ganin bai magana, sannan bai nuna maku hanyar daidai? Ai ya kamata ku gano cewa ba abin bauta ba ne. To wannan kuma yana cikin dalilin da ke nuna Allah abin bauta yana magana. Dan rashin magana ta waya ce, rashin magana nakasa ce. Shi yasa kore ma Allah magana bata ne, bid'a ce, rudewa ce, rashin tunane ne, rashin hankali ne, rashin ingantaccen aƙida ce. Yan bid'a tun daga asha'ira suna kore ma Allah magana, wanda kuma kore ma Allah magana siffanta Allah ne da bebantaka da zamansa kurma bebe, wanda kuma wannan nakasa ne ga Allah. Allah na magana, ga Qur'ani nan duk magana Allah ne. To kaga Allah ya nuna abin da bai magana tawayayye ne, bayan tawaya da nakasa da kasawa da rashin cancantuwar bauta. To shi Allah da yake magana shi kuma bai da wannan, yana da kamala, da haka ya zama abin bauta na gaskiya. Da haka ya ce a nan, awalam yarau, alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila. Haba su ko ba su ga bai magana da su, bai magana ba, bai kuma shirar da su. Shi yasa lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya sassara gumaka ya babban, suka zo suna cewa man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Har suka zo wajen Annabi Ibrahim ya ce masu fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Ya ce babban su ne yayi haka, ku tambaye su in yana magana. Qalu laqad alimta ma haula yantiqun. Suka ce ai ka sai ba su magana. Ya ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Allah ko ya wadda, Allah ya wadda, Allah waddanku, dan me kuke wata abin da bai magana? To rashin magana na kasa ce, tawaya ce. Da haka wanda bai magana bai cancanci a bauta masa ba. Alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila. Ba su gani ba baya magana, sannan Bai shirya da su tabarki, baya wato bai da wata hujja. Shine ma'anar baya shirya da su tafarki, bai da wata hujja da ya tsayar musu akan cancantuwarsa ga bauta. Shine ma'anar la yahdihim sabila, baya da wata hujja takamamma tsayayya da ya kafa akan cewa shi ya cancanci bauta. Ittakhadhuhu wa kanu zalimin, sun riƙe shi abin bauta, sun kasance azzalumai. Abdullahi bin Abbas ya ce ma'ana azzalumai a nan shine mushrikai, domin azzulmu yana zuwa da ma'anoni guda biyu a cikin Alkur'ani. Ma'ana ta farko laifi wanda bai kai shirka ba, ma'ana ta biyu shirka. To a nan da ya ce wattakhadhuhu wa kanu zalimin, sun riƙe shi sun kasance azzalumai, to yana nufin mushrikai, kamar yadda ya ce a can wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, ay min al-mushrikin. To waccan da wannan daidai suke. Da zulmu yakan maimaitu a cikin Qur'ani ko da ma'anar ayyukan sabo ko da ma'anar shirka da Allah. To a nan Abdullahi bin Abbas ya ce ma'anarsa shirka da Allah. Wa kanu zalimin ay wa kanu mushrikin, sun kasance mushrikai. Walamma suqita fi aidihim, lokacin da suka yi nadama, kalmar suqita yana nufin nadamu, ko saqata ko suqita yana nufin nadamu. Sun yi nadama, da suka yi nadama bayan Annabi Musa ya dawo ko kuma kafin ya dawo, ya sun fahimci abin da suka yi lallai ba daidai ba ne. Wara'au annahum qad dallu, suka gano cewa lalle sun bata. Dan shirka da Allah bata ne. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. To da haka shirka bata ce bayananna. To da haka ya ce nan wara'au suka ga annahum qad dallu, cewa su sun bata. Qalu, sai suka ce la in lam yarhamna rabbuna, lalle idan Ubangiji bai mana rahama ba, wa yaghfir lana, ya gafarta mana, lanakunanna minal khasirin. Wanda suka yi tuba. Wannan kuma Allah ya faɗe shi wurare da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan rikon dan maraki da suka yi mun ji a can cikin Bakara, gashi nan muna ji a Al'araf, za mu zo mu ji kuma a nan gaba cikin Taha. Kama a cikin Taha Allah na cewa lokacin da ake zargin su, ake nuna masu abin da suka yi ba daidai ba ne, sai Allah ya ce afala ya rauna annahu la yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum naf'an darran wala naf'a. Wannan dalili ne akan cewa bai cancanci a bauta masa ba. Allah ya ce awalam yarau afala yarawna Allah yarji'u ilaihim qawla, ba su ganin bai mai masu da magana, wala yamliku lahum darran wala naf'a, bai iya amfanin su, bai cutar da su. To amma kai duk da haka hankula sai suka kau. Wannan mayaudari a Samiri ya yaudare su, suna gani baka iya magana da wannan dan maraƙin ya mai maka da magana, bai iya amfanarwa, bai iya cutarwa, amma zukatan sun karkace, idanun sun makance. Da haka lokacin da shi a Samiri ya ce masu haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi, sai suka yadda. Ya ce wannan shine Ubangijinku kuma shine Ubangiji Annabi Musa, ya manta da shi anan, suka yadda. Tama kuma kamar da muka ji anan, Allah ya masu baiwa, ya masu gamdakatar, ya riske su da jinƙan shi da gafara shi da tausayin shi, ya kaɓi tubarsu. Amma kuma tuba ba irin tamu ba. Mu al'ummar annabi idan muka yi laifi, ko da laifin ya kai shirka, idan muka ce Allahumma rabbi inni azlamtu nafsi, ko kuma rabbi inni aznabtu dhanban, rabbi inni aznabtu dhanban faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, shikenan magana ta kare. Da mun yi zunubi muka ce Allah mun yi zunubi ka gafarta mana, ya gafarta mana. To amma su da Allah zai gafarta masu, gafartawa sai da suka kashe junansu.
Duk wanda ya bauta ma dan marakin gaba ɗaya sai da aka kashe lahira, sai da ya mutu sai da aka kashe shi. Bayan an kashe duk wanda suka bauta ma dan maraki, sai Allah ce to yanzu kam na gafarta ma wa'anda aka kashe da wanda suka kashe, duk na gafarta ma kowa. Shine Allah ya ba mu labarin wannan a cikin Baqara. Allah madauki sarki cewa idh qala Musa li qaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum 'inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Ka tuna lokacin da Annabi Musa ce ma mutanansa ɗin nan da suka riƙe bautar dan maraki, suka bauta ma dan maraki, ya ce kun zalunci kanku, kun zalunci kanku. Dan shirka zalunci ne. Ya za ka haɗa alhaliku da makhluki ka ba su matsayi ɗaya, da mai halitta don da bai halitta? Ina tunani, ina hankali. Mala'iku dukkan su abun halitta ne, annabawa, manzanni dukkaninsu abun halitta ne, shehunnai, waliyai, malamai dukkaninsu abun halitta ne, kaburbura, itace, duwatsu, wahalun majarra, kowa halittarsa Allah ya yi. Afa man ya khaluqu kaman la ya khaluq? Mai halitta na daidai wanda bai halitta ba? Ta dan me ake bauta wani Allah? Bauta ma wani wanda ba Allah ba, kowaye, mala'ika ne, annabi ne, waliyi ne, shehi ne, wane ne, shirka ne da Allah. Ka yadda ko baka yadda ba, ka kira abin da sunan tawassuli ko da sunan kamun kafa ko da wani suna ka kira shi dai, a wurin Allah shirka ne. To kuma wannan shirka zalunci ce. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Da haka Annabi Musa ya ce masu innakum zalamtum anfusakum, ku ɗin nan kun zalunci kanku. Hanyar gyara, hanyar kuɓuta daga wannan zalunci, ya ce innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ijl, kun zalunci kanku da rikon bautar dan maraki da bauta ma dan maraki. Lalle ba ku yi daidai ba, lalle ba ku kyauta ba, lalle ba ku yi abin da ya kamata ba. Da haka fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga wanda ya kage halittar ku. Allahu akbar. Me yasa ya ce ku tuba zuwa ga wanda ya kage halittar ku? Dan duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba bai ya kage halittar kowa, bai kuma kage halittar kowa ba. Wanda ya kage halittar halittu gaba ɗaya shine Allah. Da haka shine kaɗai cancanci a bauta masa. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga wanda ya ƙagi halittar ku. Ga hanyar tubar. Allah, Allah mun tuba? Su a wurinsu ba haka ba ne. Hanyar tuba shine faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Wannan ya ce hanyar tubar. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Wannan shine mafita kawai, ita ce mafita, shine alkhairi a wajen Ubangijinku. Sai ya karɓa maku tuba, ya karɓi tubarku. Dama shi mai jinƙai ne, mai karɓa tuba ne. Shikenan suka dinga kakkashe kansu, kamar yadda wannan bayani ya zo cikakke daga Aliyu bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin atharin da Imam al-Hakim ya fitar a cikin Mustadrak, ya ce kuma isnadi ne ingantacce, ya ce ma hadithi ne sahihi akan sharaɗin Bukhari da Muslim, kuma Imam Zahabi ya masa muwafaka. Ali bin Abi Talib ya faɗi cewa sun dinga kashe kansu. Allah ya ce duk wanda ya bauta ma ɗan maraƙin kowane ne a kashe shi. A lokaci ɗaya sai da aka kashe mutum 70,000, mutum ɗai-ɗai har mutum 70,000, kamar da Ali bin Abi Talib ya faɗi wannan a cikin wannan asarin. Wanda wannan ya nuna Bani Isra'ila al'umma ce mai yawa. Shi sara lokacin da aka gwada ma annabi yadda za a tashin alkiyama, an gwada ma annabi hoton tashin alkiyama, ya gani da idonsa. Ya ce ina nan ina kallo, sai na ga wani annabi da shi da mutum biyu, wani annabi da mutum ɗaya, wani annabi da mutum uku, wani annabin da abin da bai kai mutum goma goma ba. Ina nan sai na hango wani wato dandazon jama'a, taron mutane sun darkako. Fadhanantu annahu ummati, sai ni tsammanin al'umma ta ce. Faqila li hadha Musa wa qaumu, sai aka ce wannan Annabi Musa da mutanensa. To wannan ya nuna mabiya Annabi Musa suna da yawa, dan har annabi ya gansu ya yi tsammanin ko al'umma ta ce.
To haka ma wannan asari da Ali bin Abi Talib ya faɗi, ya ce Allah ya umarce su su kashe junansu ko su kashe waɗanda suka bauta ma ɗan maraƙin, sai su kashe mutum 70,000. Amma ga sunan kamar ba iba ba, kamar ragunan layya, an yi layya ga sunan ba su kare ba. To haka suka yi, sannan Allah ya ce ya karɓi tubarsu gaba ɗaya. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ya ce a wajen tafsirin wa'annan ayoyi, yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari an dalali man dalla min bani Isra'ila, akan batan waɗanda suka ɓace cikin bani Isra'ila, fi ibadatihim al-ijl, a cikin bautar ɗan maraƙi da suka yi. In za ka yi mamakin ya aka yi al'ummar Annabi Musa suka bauta ma ɗan maraƙi, yi mamakin al'ummar annabi yadda aka samu masu bautar kaburbura da hoton shehunnai. Dama annabi ya ce abin da ya faru ga wa'yancan zai faru ga wa'yannan. Allah tsare mu. Alladhina ittakhadahu alladhi ittakhadahu lahum as-Samiri, dan maraƙin da as-Samiriyu shi ya sassaka masu, ya sana'anta masu shi, min huliy al-Qibt, daga kayan adon ƙibɗawa mutanen Fir'auna, alladhi kanu ista'aruhu minhum, wanda kayan aro ne suka aro daga ƙibɗawa. Sun aro kayan aro, mata sun aro kayan kwalliya daga matan ƙibɗawa, an zo an haɗu, kuma ga an halakar da Fir'auna da mutanen shi, ba su mai da kayan aron ba. To shine shi a Samiri ya ce duk wanda ya saya an so kayan aro ya kawo. Aka kawo kaya aka tattara, ya haɗa su wuri guda, ya narke, ya mai da su ɗan maraki. Fa shakkala lahum minhu ijlan, sai masu ɗan maraki da wannan zinarin da sauran kayan aro na zinari da suka aro. Thumma alqa fihi alqabdata min at-turabi, sannan ya ebo damƙa guda ta ƙasa daga takon mala'ika Jibrilu ko takon abin hawan mala'ika Jibrilu, allati akhadhaha min athari farasi Jibril, wanda wannan takon ƙasar ya ebo shi ne daga takon dokin da mala'ika Jibril ya hau. To inda dokin ya taka sai ebo takon ƙasar takon ya watsa ta ga wannan ɗan maraƙi. Fasara ijilan jasadan lahu khuwar, sai ya koma ɗan maraƙi, amma gangar jikin ɗan maraƙi mai sauti mai boda irin ta shanu. Wal khuwar sautul bakar, khuwar dama shi ake ce ma bodar shanu. Dama duk wata dabba tana da sunan kukanta. Awaki sunan kukansu daban, karnuka sunan kukansu daban, haka awaki da tumaki, haka jakuna. To shi sautin shanu ana kiran shi khuwar. Wa kana hadha minhum ba'da dhahabi Musa alaihi salam. Wannan ko ya faru ne daga banu Isra'ila bayan Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, limiqati rabbihi ta'ala, a wurin gana da Ubangiji sa madaukakin sarki. Allah yana dama ya gana da Annabi Musa duk inda yake, duk inda Annabi Musa yake Allah na dama ya gana shi a wurin. Amma saboda hikima ta Ubangiji sai Allah ya sanya mashi wuri, ya ayyana mashi wani wuri, ya ce ka je can wurin dutse kaza. Kuma kafin ganawa, kamar da muka ji, sai da aka bashi umarni ya yi azumi, ya yi azumi na kwana 30, sannan aka cika mashi kwana 10, sannan ya je wajen gana da Allah. Sannan mun je da wannan gana ta kasance, sai da aka zaɓi wasu mutanen kirki managarta salihai cikin mutanen Annabi Musa, aka ibi mutum 70 aka je da su wajen wannan ganawar. Tamawai duk da nagartarsu, duk da zazzaɓo su aka yi, da aka je suka ji magana Allah, sai suka ce ma Annabi Musa su ba za su yadda ba, gaskiya sun ga Allah. Kawai sai Allah ya musu tsawa, duk suka halaka. Sai da Annabi Musa koma yana roƙon Allah, sannan Allah ya rayar da su. To wannan abu da muka ji ya faru ne bayan Annabi Musa ya je wajen gana da ubangijinsa, ya bar bani Isra'ila akan kulawar Annabi Harun. Wa alamahu Allah ta'ala bi zalika, To lokacin da aka bauta ma wannan dan marakin, sai Allah ya sanar da Annabi Musa tun kafin ya dawo, ka ji abin da ya faru a cikin mutanenka, wanda Allah ya faɗi wannan a cikin suratul Taha. Wa huwa ala tur, shi Annabi Musa yana can wajen dutsen da Allah ya ce ya je ya gana da shi a can. Haythu yaqulu ta'ala ikhbaran an nafsihi al-karima, lokacin da Allah ke ba da labari, shi da kanshi yake ce ma Annabi Musa, qala fa inna fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. A can ne Allah ya ga masa wannan magana, ya ce masa fa inna mu qad fatanna qaumaka, mun jarrabi mutananka, min ba'dika, bayanka, wa adallahum as-samiri, as-samiri ya halaka su. Kamar da yau malaman bid'a, malaman bata, malaman sufanci suke halakar da mutane a yau, da sunan ilimi da ganewa, da sunan riko da addini, suna batar da mutane. To Allah ke gaya Annabi Musa ga abin da ya faru, mun jarabe mutanenka, ga kuma abin da ya faru a cikinsu, sun koma suna bautar ɗan maraki. وقد اختلف المفسرون في هذا العجل. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan wannan ɗan maraki. Hal sara lahman wa daman lahu khuwar? Shin Allah ya mai da shi ɗan maraki na gaskiya mai rai wanda ke da boda? Aw istamarra ala kaunihi min zahabin, koko ya ɗore da zamansa na zinari, mutum mutumin ɗan maraki ne kawai na zinari. Illa annahu yadkhulu fihi al-hawa fa yusawwitu kal baqar, sai da in iska ya shiga ta baya ya fita ta baki, sai ya dinga sauti, sai a ji kamar sautin ɗan maraki. Ala qaulaini, akan magana biyu, wallahu alam. To Allah ne ya san wacce magana ce ta daidai. Allah ne mai iko ne akan komi kware, zai iya mai da shi ɗan maraƙin mai rai na haƙiƙa don jaraba su, kamar yadda Allah ya aiko mala'iku guda biyu suka zo don su jaraba mutane. Allah yake cewa wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Wannan ma fitina ce. To zai iya yiwuwa an mai da shi dan maraƙe na haƙiƙa don ya zama fitina gare su. Zai yi kuma an bar shi haka nan, sai dai iska ya shiga ta nan ya fita ta can, sai ya fitar da sauti. To sai suka fitinu da wannan. Yuqalu innahum lamma sawwata lahum al-ijl raqasu hawlahu waftatanu bihi. An ce lokacin da ya fara fitar da sauti, sai suka zo suna rawa, suna rawa, suka zagaye suna rawa, suka fitinu da shi, suka ɗauki cewa ɗin abin bauta ne. Faƙalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Suka ce wannan shine Ubangijinku, shine ubangijin Annabi Musa, ya manta da shi. Faƙala Allah ta'ala, sai Allah ya ce dan ya lurar da su, ya fahimtar da su, ya jawo hankalinsu, ya nuna masu rashin daidansu. Ya ce masu afala ya rauna annahu la yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa'a. Haba su ko ba su gani bai mai masu da magana, bai kuma mallaka masu cuta ko amfani. Wa qala fi hadhihi al-ayati al-karima, a nan kuma cikin wannan aya sai Allah ya ce alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila. Ba su gani ba baya magana da su, baya kuma shiryar da su ga tabarki madaidaici. Wannan mun ji ma'anar wannan, ba wata hujja da ya tsaye musu ta cewa shi abin bauta ne. Da haka Ibn Kathir ya ce a nan yunkiru ta'ala alaihim fi dalalihim bil ijl, Allah yana masu inkari ne akan batan da suka yi na riƙon dan maraki abin bauta, wa zuhulihim an khaliqis samawati wal ard, da kuma yadda hankalinsu ya ɗauke daga wanda ya halicci samai da ƙasai, wa rabbi kulli shay'in, wanda shine ubangijin komi, wa malikihi, shine mamalakin komi, an abadu ma'ahu ijalan jasadan lahu khuwar la yukallimuhum. To rudewarsu ta kai su ga sun bauta ma dan maraki wanda gangan jiki ne baya da rai, dan ɗaya kawai yana boda saboda iska ya fito daga baya ya shiga gaba ko ya fita gaba, amma bai magana da su. Wala yurshiduhum ila alkhair, bai ya gwada musu hanyar alkhairi, bai ce masa wannan daidai ne wannan ba daidai ba ne.
To kaga wannan ita ce illar da take samun mutane a yau ta su bauta ma wani wanda ba Allah ba. Ha a gwada ma muridi kiran shehi ya fi gaggawan biyan buƙata kan kiran Allah, kuma ya rude, ya ɗimauce, ya makance, ya makance, ya rasa tunaninsa har ya yarda da haka. Me make ce ya Allah, ta ce ya Shehu, ya Inyas, ya ɗan Fodiyo. Wa'annan sun halarci sama da ƙasa, wa'annan suna mallakar amfani da cutarwa. To don me za ka bar mai mallakar amfani da cutarwa ka kira wanda baya wannan? Kan rudu kenan. Walakin ghatta ala a'yunuhum, ghatta ala a'yunihim basairihim amal jahlu wa dalal. To sai dai makantar jahilci da bata ita ta rufe masu idanu. Makantar jahilci da bata ita ce ta rufe masu idanu, suka manta da bautar wanda ya kalgi halittar sama da ƙasa, so kuma suna bautar wanda bai da komi, bai da kowa, bai mallakar komi, bai mallakar kowa. Kama taqaddama fi riwayat al-Imam Ahmad wa Abi Dawud an Abi Darda قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حبك الشيء يعمي ويسم ويسم. كما يدى حديث ya gabata wanda Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad da Abu Dawuda a cikin Sunan daga Abu Darda, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah ya ce son ka ga wani abu yana makantarwa, yana kurmantarwa. Idan mutum na son abu sai ya makance, ya kurmanci, wanda kuma yanzu shi ke faruwa. Kaga ana siffanta waliyai da siffofin Allah, ana kiran waliyai irin kiran da ake wa Allah, ana roƙonsu, ana neman biyan buƙata a wajensu irin yadda ake nema a wajen Allah. In ka ce ba a yi, kuma a ce ba ka son waliyai, ce kana sukar waliyai, ko a ce ka fiye tsokana. Kai yanzu wannan karatu za ka fahimce shi in ba baka irin wannan misali ba? Bai taɓa fahimtuwa ba, ka gane shi ƙwarai. Sai ka ɗauki wani abu ne na tarihi wanda ya wuce, ana baka tarihinsa kawai, amma ga shi ne na maimaituwa cikin al'ummarka, cikin mutanenka. Ga shi nan ba baƙo ba ne. Wali nawa ake kira ƙasar nan? Wali nawa ake neman taimakonsa? Wali nawa aka ba sa matsayi irin na Allah? Ana neman abin da ake nema a wajen Allah a wajensa. Suna da yawa. A shi kaga wannan ba bako ba ne. In an faɗa maka shi haka a dunkule, ba baka misali ba gane komi, amma da ba da misali sai ka gane. Makaho bai sanin an gan shi. To wannan sai kowa ya gane. Wa qawlu, da cewar Allah, walamma suqita fi aidihim, ai nadimu ala ma fa'alu, lokacin da suka yi nadama akan abin da suka aikata, shine ma'anar suqita fi aidihim, sun yi nadama akan abin da suka aikata. Wara'au annahum qad dallu, suka ga cewa lalle sun bace. Qalu, sai suka ce, la illam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana, lalle idan Ubangijinmu bai ji kanmu ba yayi muna rahama. Wa quri'a wa qara ba'dhum la illam tarhamna, wasu makaranta sun karanta wannan da cewa la illam tarhamna, suna magana da Allah kai tsaye, in baka gafarta mana ba, bitta'il musannat min fawq rabbina munada wa taghfir lana lanakunanna min al-khasirin, ay min al-haliki, za mu kasance cikin masu hasara, wato halakakku. Hadha i'tirafun minhum, wannan ikrari ne daga wurinsu, bi dhunubihim, bi dhanbihim, da zunubinsu, wal tija ila Allah azza wa jal, da kuma komawa ga Allah mai girma da haka da suka yi. Allah ya tsare mu na imanin mu, Allah ya tsare mu na tauhidin mu, Allah ya tsare mu na gazgatawar mu, Allah ya tsare mu na sunnan mu, Allah ya tsare mu na tauhidin mu, Allah ya tsare mu na imanin mu. Hadha wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.